Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta wannan aya: "Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun makamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina", har zuwa ƙarshen wannan aya din. Sai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya tambayi Manzon Allah, ya ce, wane tubalin ne, ayyu baitin awwalu baitin wudi'a, wane gida ne na farko da aka fara sa harsashinsa a bayan kasa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Baitul Haram, ma'ana ɗakin Ka'aba. Sai ya ce, summa ai, sai kuma wanne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Masjidul Aqsa, sai masallacin Alkudus, masallacin Aqsa, wadda yanzu za ku ji wani takaitaccen tarihi akan wannan masallacin. Sai wannan sahabin ya tambayi Annabi ya ce, kam bainahuma, a tsakaninsu kamar adadin shekaru nawa aka yi daga sanya Ka'aba zuwa wannan masallacin kuma aka sanya shi? Annabi ya ce, 40 ama, shekaru 40 ne tsakanin wancan masallacin da wannan. Wadda masallacin Ka'aba, Annabi Ibrahim alaihi salam shine wadda ya gina shi, kamar yadda Suratul Bakara ya ambata mana wannan, yadda Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo shi a cikin littafinsa na Jami'ul Bayan, da kuma Alhafiz Ibnu Kasir rahmatullahi alaihi ya kawo, da kuma Fathul Kadir na Imam Shaukani shi ma ya kawo wannan. Sa'annar shi kuwa Baitul Maqdis ko Baitul Maqdis, wannan masallaci na Maqdis, Annabi Sulaiman alaihi salam shine wadda ya gina wannan masallaci din. Annabi Sulaiman alaihi salam shi ya gina wannan masallaci, kuma annabawan Allah suka yi sallah a cikin wannan masallaci din. Kuma kewaye da wannan masallaci Allah ya sanya albarkatu na kasa, albarkatu na siro, albarkatu na guraren suka zame matattara na makabartun annabawa. Saboda haka wannan masallaci ɗin masallaci ne da ya tabbata darajansa a cikin nassosa na Alkur'ani mai girma da kuma hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi wannan masallaci a ina yake? Yana Falastin kamar yadda kuka ji. Kasantuwar mutum mai daraja a gida yakan darajta gidan. Jama'a, muna ganewa? Yau ana iya samu baba da kaka duka mutanen banza ne, idan jikarsu ya zama nagari sai ya haskaka wannan gida ɗin. Mu ce kwata-kwata Falastin ba ta kasance gari na annabawan Allah ba, babu wani ba annabe da ya zauna, amma Allah ya ajiye Baitul Maqdis a wannan ƙasar Falastin. To Falastin ta yi daraja saboda kasantuwar Maqdis a wajen. Allah ta'ala ya ganar da mu. Sanar wani ɗan tarihi kaɗan, mu koma zuwa ga 19th century, a karni me za a ce century, 19th century, karni na 19, karni na 19, wannan rigima da yake tsakanin Falastinawa da Isra'ilawa tun wancan karni na 19, ma'ana tun kafin yaƙin duniya na farko, tun 1905 aka fara wannan rigima ɗin, lokaci da wani daga cikin 'yan jaridar Isra'il wadda yake da suna Theodor Herzl ne kowa yake da suna, wadda shine aslan wadda ya tashi ya tafi zuwa kasa ta wato kasan Turawa, lokacin Isra'ilawa na duniya suna ƙasashen Turawa, amma suna shan wulakanci da azabtarwa a gujen Turawa. Saboda haka a wannan lokaci sai suka tafi a wani kasa daga cikin ƙasashen Turawan duniya.
Suka je suka zauna suka tattauna dangane da yaya za a sama wa Isra'ilawa 'yanci, yaya za a yi a sama musu wato guri da za su zame sun samu masuguni, don Isra'ila ba su da wani masuguni a duniya, kamar yadda iyayenmu Fulani da suke kiwo ba za ka yanke musu ga iya guri da suke zama ba. To haka nan Isra'ila da suke a duniya. Saboda haka a wannan lokaci sai suka yi wannan zama ɗin da suka yi wannan zama, zaman da ake ce da shi Zionism ko Zionism. Wannan zama ɗin da suka yi wato zama ne wadda za a nema wa Isra'ila wato masuguni na dindindin. A lokacin bayan dawowan wannan jagoran nasu, sai ya fara ziyartar ƙasashen duniya kamar Amerika, kamar wato Birtaniya, kamar German kenan, kamar Faransa, kamar wato ga sunan ƙasashe da ya je a wannan lokaci. Daga ƙarshe sai suka zo suka yi zama na uku. A zama na ukun da suka yi shine sai suka yanke akan cewa tabbas lallai ilalla sun kama wa kansu guri da zai zame gwaje nasu na dindindin, shine Isra'il, shine Palestine. A lokacin ba su kai 5% daga cikin mutane da suke zaune a Isra'ila ba. A 1917 suka yanke wannan hukunci ɗin. Ana nan zuwa 1923 sai yawansu ya karu a Falastin, suna ta tasowa daga sassan duniya suna zuwa su kama guri su zauna a cikin Falastin, har suka kai 10% na wato mutanen Falastin. A cikin kashi 100 su kashi 10 na mutanen Falastinawa. Ana nan har sai da aka kai 1940, a wannan lokaci ɗin suka kai kusan mutum wato 18% na mutanen wato Falastin. Saboda a lokacin da 1947 an yi yaƙin duniya na farko, a wannan lokaci ɗin dama asalin Falastinu tana ƙarƙashin wato a ƙasar Turkey. Ƙasar Turkey ita ce wadda ta mallake ta. Da aka ci yaki, aka ci Turkiya wato da yaki, a wannan lokaci ɗin sai Birtaniya sai ta suka mallaki inda aka cicci su da yaki, sai suka koma karkashinsu. Sai Falastin sai ta koma ƙarƙashin mallakar Birtaniya kenan. Wannan ya kai ga Falastinawa suna tare da Banu Isra'ila, wato Isra'ila Yahudawa a wannan lokaci ɗin, har ya kai ga lokacin aka wato suka fara yawa. Da suka fara yawa sai suka fara wato kawo wasu matsaloli tsakaninsu da Falastin, har aka kai zuwa lokaci da yaki ya fara kaman zai kaure a tsakaninsu. Suka fara nuna cewa su ma 'yan kasa ne a wannan wajen, har suka fara wato a rugugi na nemar 'yancin kawukansu. Suka nemi taimako daga ƙasashen Turawa. A wannan lokaci ba a samu waɗanda suka goyi bayansu ba, har ya kai ga aka samu suka ɓalle ƙarfi da yaji. Sai Turawa suka ga yanzu fa Isra'ila sun yi ƙarfi sosai, sai Turawan Amerika sai suka mara musu baya. Da suka mara musu baya akan araba Falastin yanzu su ma su zame suna da yanki nasu, sai aka ɗauki magana ɗin sai aka kai shi gaban Majalisan Farke Duniya. Sai aka kai ta gaban Majalisan Farke Duniya. Lokacin ana kiranta Society Nation da Turanci, wadda ake ce Societium Nation. Wannan lokaci ɗin sai shugaban wannan majalisan sai ya ce a raba Falastinu zuwa kashi uku. Sai aka raba Falastin zuwa gida uku. Sai aka raba yanki na farko, aka raba ta 55%, 55% ɗin kasan sai aka bawa Isra'il, wadda lokacin suna 28 ne, suna 28% na mutanen Falastin. Aka ɗauki 44% sai aka ba wa Falastinawa, wadda su ne asalin masu guri ɗin. Sauran how many percent? Sauran 1%. Wannan 1% ɗin shine yankin da masallacin Aksa take yanzu. Inda masallacin Aksa yake, sai suka ce wancan 48, 44% mallakan Falastinawa ne, 55% mallakan Isra'ilawa ne. 1% ɗin nan, inda location na Masjidul Aksa yake, sai suka ce to yana ƙarƙashin mallakar Majalisar Ɗinkin Duniya. Jama'a, muna fahimta? Tsakaninku da Allah, garin Mubi nan akwai asalin masu garin Mubi, haka ne? Idan aka zo aka ce 'yan garin Mubi wasu baki daga